والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Wanne ne ɗayan? Shine mara tauhidi, kafiri kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce wannaru yaslaha shaqiyyu bi hikmatin. Ita kuma wuta, to duk wanda ya tsiyace wa Allah, ya kafirce wa Allah, to zai shige ta. Shigan nan kuma da Allah zai saka shi a ciki, to ba zalunci ba ne, hikima ce ta Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki zai sa ya halicci bawa kuma ya hana shi ikon aikata ayyukan alheri, ya kuma ba shi sauƙin ayyukan ainihin sharri a bisa ƙaddara da ya ɗora mishi. Sai shaiɗan ya nasara a kan shi, sai ya ainihin aikata waɗannan ayyuka na sharri, sai ya zama shaqiyyud duniya wal akhira, kuma ya faɗa ainihin wuta. Wa kaza taqiyyu, haka shi kuma mai tsoron Allah, musulmi mai imani, ilal jinani sayadkhulu, shi kuma zai shiga ainihin aljannatai na Allah maɗaukakin sarki, shi ma saboda hikima Allah da kuma rahama Allah, ba dan ƙwazon shi ba. Wali kulli hayyin aqilin fi qabrihi, sannan duk wani wanda ya rayu kuma da hankali har ya mutu, to a kabarin shi zai kasance yana da amalun yuqarinuhu hunaka, aikin da za a gwada a can da aikin alheri da na sharri, wa yus'alu, a yi mishi tambayoyi a kai. Wannan yana bayyana cewa mutumin da ya zo duniyan nan bai rayu ba, to ba za a ainihin yi mishi tambayar kabari ba don bai aikata aikin ba. Shine isharar da ya wali kulli hayyin, ma'ana daga haihuwar shi sai ya mutu, to wannan babu tambaya, babu azabar kabari. A'a, an haife shi ya rayu ya kai lokacin balaga, sai dai mahaukaci ne, bai da hankali, ya mutu, to ba za a yi mishi tambayar kabari ba, domin waɗannan dukkansu alƙalamin rubutun ayyuka bai hau kansu ba. Don haka wali kulli hayyin aqilin fi qabrihi, duk wani rayayye mai hankali a kabarin shi yana da amalin yuqarinuhu hunaka wa yus'alu, aikin da a can kabari za a gwada a mishi tambayoyi akai ya ba da jawabi. Waɗannan su ne a jimillance aƙidojin Ibnu Taimiyya, waɗanda a zahiri kamar yadda muka ce Ibnu Taimiyya ya yi su ne don ya ba da ansa yawan tuhuma da zargi da ake mishi akan aƙidar shi, ko kuma amsa ga tambayar da wani ya rubuto mishi. Don haka sai bayar da su a jimillance. Akwai matsaloli waɗanda bai tattauna a ciki ba, wallahu alamu. Na daga abin da zai taimake ka ka gane waɗancan matsalolin ma ya yarda da su shine matsaloli na aƙida da fiƙihu galibi suna da alaƙa da juna. Idan mutum ya yarda da matsala kaza, to tabbas ma ya yarda da kaza. Misali, wanda duk ya yarda Allah maɗaukakin sarki na sakowa a ƙarshen dare yana cewa wa zai roƙe ni in amsa, wa zai kaza, wa zai kaza, dalili ne akan wannan mutum ya yarda Allah a sama yake. Wanda duk yadda Allah yana da hannu, dalili ne akan ya yarda Allah yana da ƙafa. To waɗannan aƙidojin da ka ji su a jimillance, ko da baka ji sauran ba, to ka sakankance Ibnu Taymiyya ya yarda da sauran, ya yarda da ceto. Don haka a cikin littafan shi da dama ya yi sharhi dangane da ceto da yadda yake da kurakuran da suka shiga ciki, kamar littafin shi mai suna Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. To ta iya yiwa ka ce to ai kai mazhabin Malikiya kake bi, kai ba Shafi'i ne, kai ba Hanbali ne ko ba Hanafi. Sai Ibnu Taymiyya yake so ya ɗaure ka da jijiyar jikinka cewa to madalla da kasantuwa ka kai ba Malike ne ko ba Hanbali, domin limamin ka Maliku da Shafi'i da Ahmad da ainihin Abu Hanifa dukkaninsu akan wannan aƙida suke, kuma in ka tsaya a kanta madalla da kai. Idan kuwa har ka sake ka batta, to baka ba Maliku duniya da lahira, kuma baka da madafa. Sai marmaza ya ce haza atiqadu Shafi'i wa Malikin, wannan ita ce aqidar Shafi'i da Maliku wa Abi Hanifata.
Ita ce aqidar Abu Hanifa, thumma Ahmad yunqalu, haka kuma aka ciro ta daga Imamu Ahmad ibn Hanbali. Dukkan waɗannan malamai waɗanda su ne aka fi riko da mazhabinsu da tafarkinsu musamman a fiqhu a duniya a yau da jiya da shekaran jiyar musulunci, dukkansu sun haɗu akan yadda da waɗannan aƙidojin waɗanda Ibn Taymiyyah ya kawo. Don haka fa inittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, idan ka bi hanyar su to madalla, sai mai maka murna akan cewa an datar da kai, ka dace. Wa inibtada'ata, idan ka kirkiro bid'a, ka saba wa annabi, ka saba wa mu'mine, ka saba wa sahabbai, ka saba wa tabi'ai da waɗannan manyan malaman fiqihu, fama alaika mu'awwalu, to baka da wata madafa, baka da wata madogara, baka da wata hujja, baka da inda zaka jingina kanka, domin kai dai baka isa ka ce kai ba maliki bane, don Maliku ya yarda da wannan aqida, kai kuma baka yarda ba. Kai baka isa ka ce kai ba Hanafi bane ko ba Shafi'i ko ba Hanbali ko makamantan haka. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da, kamar yadda na ce, ba sharhin ta zami ba, dama dai makasudi a karanta ta, a yi ainihin wato ɗan ta'aliqat da kuma bayanai waɗanda suka shafi wannan ainihin wato aƙida a jimillance da kuma ainihin wannan littafi. Sai dai malamai an ɗan samu da dama waɗanda.